Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta soke lasisin kamfanin shirya fina-finai da kasuwanci na Amart Entertainment da kuma Kannywood Enterprises mallakin Aisha Ahmad, sakamakon zarginta da laifukan da suka haɗar da yin sojar gona wajen kama masu tura waƙoƙi da fina-finai ba bisa ƙa'ida ba, da kuma laifin raina hukumar bayan ƙin amsa gayyatar da aka yi mata har sau huɗu. Sai kuma zargin cin zarafin daraktan sashen kula da fina-finai na hukumar. Shugaban hukumar Abba Almustapha ne ya bayyana hakan a taron manema labaran da ya yi a jiya Alhamis.
To wannan mata, maganar ta yanzu duk mun yi revoking na license, mun soke lasisin ta da take takama da shi na gidan nan, na kamfanin yin fina-finanta da kuma kamfanin yin kasuwancin to dillancin fina-finai. Gaba ɗaya mun soke, kuma laifin da ta yi yanzu yana gaban kotu, kuma za ta zo ta girbi abin da ta shuka. Ita Hajiya Aisha Ahmad. Akwai kamfanuka guda biyu da take amfani da shi a gidan nan. Na farko shine na rarraba kaya, shine mai suna Kannywood Enterprises. Sannan kuma akwai wanda na shirya fina-finai ne wanda ake kiransa Amart Entertainment. Dukkan su mun soke lasisin su da suke wannan gidan. Kaga yanzu babu ita, babu wannan gidan.
Yanzu masu downloading idan ta je kama su, me ya kamata su yi?
Za su yi reporting to the nearest police station, ko kuma duk inda suka san cewar akwai jami'an tsaro, ko kuma su yi reporting zuwa ma'aikatanmu ko kuma ƙungiyarsu. Ƙungiyarsu za ta tsaya tsayi da fata wajen ganin cewar an dawo musu da haƙƙinsu, kuma wannan hukumar za ta yi duk abin da ta san za ta yi domin ta kare haƙƙin masu harkar downloading.
Abba Almustapha ya kuma ce hukumar a shirye take wajen kare martabar duk masu tura waƙoƙi ko fim da suke a faɗin jihar Kano.
Su ci gaba da bin doka, su kuma sani cewar in har za su bi doka su zauna lafiya, su sayi abin da ya san cewar ba mallakar su ba ne, mallakar producers ne ga kuma waɗanda suka zo suka kawo musu, musamman waɗannan distributors ɗin. Sai sun siya, wannan masana'anta za ta ci gaba. Su fita daga harkar ɗaukar kayan da ba nasu ba suna sayarwa, don idan wannan kwamiti inda muka yi forming ya tafi ya je ya kama su, to su sani cewar kes ɗin kuma ya koma gaban alkali, sai kuma abin da suka gani na irin laifin da suka aikata ba ne, irin fina-finan nan da waƙoƙi da suke tuttura da sauran, su tabbatar cewar fasta ce sun saya, kuma ɗan kuɗin nan nata kalilan ne. Mu kuma za mu ci gaba da kare musu haƙƙinsu a duk lokacin da ake ƙoƙarin a tozarta su ko kuma a ci musu mutunci, amma su ma su bi doka.
Daga ƙarshe Abban ya buƙaci waɗanda ba su da rajista da hukumar da su tabbatar sun yi domin samun damar yin aikinsu cikin jin daɗi da walwala.